Makarantar firamaren ta garin Dawanau da ke karamar hukumar Dawakin Tofa a nan Kano na fama da matsalolin ƙarancin malamai da rashin abin zama da kayan karatu. Yawan ɗaliban wannan makaranta sun kai sama da 4,000, amma babu makewayi ko guda ɗaya gyararre, lamarin da ya sanya ɗalibai yin bayan gida da fitsari a bayan ajujuwa. Mafi yawan ɗakunan karatun wannan makaranta a lalace suke, babu ƙofa, babu taga, wasu hatta rufin kwanan su ma ya lalace. Malam Ado Ahmad Saisai shine shugaban wannan makaranta, ya bayyana mana kaɗan daga halin da take ciki.
Yanzu dai muna da teaching staff, ma'ana malamai masu shiga aji guda 19, guda 23 ne, uku suna control ɗin ECC kawai. Waɗanda kuma akalla muna da ajujuwa kamar guda 24, wanda idan ka raba guda 19 a cikin 19 na sai ka ɗauke hidimarsa tunda ba zai da lokacin da zai shiga aji. In ka raba waɗannan 18, kaga aji 24, akalla ko da teacher per class aka yi, sai mun samu ragowar ajin da ba malami, wanda kuma ragowar ajin nan da ba malami ba za su bar makarantar ta zauna lafiya ba. Sannan kamar yadda kuka duba, muna da ƙarancin abubuwan zama, muna da su amma ba su ise mu ba. Kuma manyan dai matsalolinmu shine da gaskiya ƙarancin malamai.
To amma duk da wannan rashin kulawa da makarantar ke fuskanta, yanzu haka tuni aiki ya yi nisa wajen kewaye makarantar da shagunan kasuwanci, kamar yadda wannan mazaunin garin ya bayyana.
Alhamdulillah, idan kuka duba za ku ga mun waye gari makarantar mu ta Dawanau Special Primary School an yanka shaguna, wannan shaguna sun fi guda 100, amma wannan makaranta bata rabauta da ko da kujera guda ɗaya ba. Babban kuma abin da yake bata mana rai, akwai ajujuwa, akwai shagunan da aka yi su a tsakankanin ajujuwa waɗanda sun kare ƙofa da taga, wanda ajujuwan sun yi duhu, kuma yanzu muna sa ran nan da wata 1 zuwa 2 za a shiga zafi, wanda wannan zafin idan aka shiga cikinsa ɗalibai za su iya shiga cikin wani mawuyacin hali. Wannan in ba a yi wasa ba, hatta malami ma sai ya shiga ajin, kila sai dai a fito da shi saboda tsananin zafi.
Dangane da matsalolin da wannan makaranta ke fuskanta da kuma fidda shagunan, ya sanya muka tuntuɓi shugaban karamar hukumar ta Dawakin Tofa, Alhaji Ado Tambaikwa, wanda ya ce ai ana yin wannan shaguna ne domin samar da tsaro ga makarantar.
Su 'yan makarantar nan, shugaban makarantun nan, iyayen yara na makarantar nan, PTA, da su malaman makaranta suka rubuto karamar hukuma cewa suna so a zo a zagaye musu makaranta saboda babu tsaro. Da lokacin da aka ɗauko yaro daga Tofa aka zo aka ajiye shi a nan, aka sato shi. Barayin da suka zo suka gudu, wanda su ne sanadiyar waɗansu za ka ji labari a Tofa wanda aka yanka yan yarinya. A nan muka tarar babu tsaro a ciki. Na ce a samo ɗan kwangilan wanda za mu yanka mu ba shagunan nan ya zagaye makarantar nan, mu kuma ba shagunan. Kuma haka muka yi, aka kira da ɗan kwangilar, kuma ɗan Dawanau ne ɗan kwangilar. Sun san shi, in suna shakka da tambaye shi.
Tsarin ilimi kyauta kuma dole na cikin manyan batutuwan da gwamnatin Kano ke buƙar ƙirji da shi. Hakan ne ma ya sanya muka yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano, wato SUBEB, Dr. Ɗanlami Hayyo, don jin ko suna da masaniyar halin da wannan makaranta ke ciki. Amma har kawo lokacin haɗa wannan rahoto ba mu samu ji daga gare shi ba. Wannan dai na zuwa ne a lokacin da ƙididdigar Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna cewa yara miliyan 20 ne ba sa zuwa makaranta a Najeriya, wanda hakan ke nufin sai masu ruwa da tsaki sun zage dantse wajen ƙara kwaɗaitar da iyaye su sanya 'ya'yansu a makarantu.